Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To, a wannan lokaci ma fa mun yi babban kamu. Mun ɗauko ɗaya daga cikin matasanmu na jihar Yobe, jajirtattu, ɗan kasuwa, sannan ɗan gwagwarmaya, kuma sannan manomi. Za mu yi hira da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Za ku ji yadda za mu yi da shi yanzu insha Allahu. Malam Abdullahi, barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Ali Ibrahim, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da zuwa. Abu na farko da mu da masu kallon mu a yanzu haka, za mu so mu ji menene sunanka da takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum. Ni dai sunana Abdullahi Usman Katuzu. An haife ni a garin Gashuwa. Na yi karatun primary school a Katuzu Primary School. Na yi secondary school ɗina a Gwamnan Day. Na yi proceeding na je College of Education Gashuwa, inda na samu dama na karanci Agric Education. Daga bisani na garzaya jami'a ta nan garin Gashuwa, Federal University Gashuwa, inda nake karatu a Faculty of Agriculture. Yanzu haka ina 500 level, insha Allahu nan da ɗan watanni zan kammala karatuna na first degree insha Allah.
Masha Allah. Malam Abdullahi, kai kamar yadda mutane suka sani, kai manomi ne, sannan kuma ɗan kasuwa, kuma still ɗan siyasa. Ya aka yi kake haɗa wa'annan abubuwan kuma duka a lokaci ɗaya kake gudanar da su?
Gaskiya ne. Wato ni abin da na yarda da shi a rayuwa tun da na tashi, na yarda da duk abin da zan yi ya zamana cewa na yi wa kaina abu, ba zan sa tsammanin wani ya mun ba. Wannan dalilin ne ya sa da na tabbatar rayuwa ba za ta tafi ba sai da abu guda biyu. Sai da ilimi, baya tafiya yadda ake so sai da kasuwanci. Wannan dalilin ne ya sa na shiga harkar kasuwanci tuƙuru kuma nake yin karatu. Bayan nan sai na sake realizing cewa shi kasuwancin kansa a inda nake nan, wato garin Gashuwa, in ba ka haɗa shi da noma, musamman irin kasuwancin da nake yi, za ka ke samun nakasu a kai. Wannan dalilin ne ya sa na engaging kaina a harkar noma. Duk da ma dai dama na taso na ga ana yin noma a gidanmu, amma ba irin wanda ni nake yi ba ne yanzu, saboda shi wancan subsistence ne, shi kuma wannan commercial ne nake yi.
Eh, haka ne.
So alhamdulillah, gaskiya ina samun ci gaba sakamakon wannan abin da nake yi na haɗa kasuwanci da noma. Ya saka ya bani ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa duk abin da na sa a gaba ina ganin nasara, alhamdulillah.
Masha Allah. Shine wannan dai shine ƙwarin gwiwan da ka samu wajen haɗa wa'annan abubuwa.
Wannan gaskiya
To, kwatsam kuma sai muka tsince ka a harkar siyasa. Ya aka yi ka shiga siyasa?
Gaskiya ne. Wato gaskiya ita siyasa, na fara yin siyasa ne a 2007. 2007 da na fara siyasa, sai dai a lokacin aka yi rashin sa'a bani da mai gida. Mai gida ina nufin wanda ya kasance shi ma sananne ne ɗan siyasa. Sai a 2011 ne Allah ya haɗa ni da Sani Ahmad Kaitafi, wanda shi ne mai gidana, shi ya fara sani a harkar siyasa, kuma har zuwa yanzu ba ni da wani ɗan adam a siyasance kamar sa, domin shi ne madubina a siyasance. Wannan shi ne gaskiya. Kuma ita siyasa dama wani abu ne wanda nake da ra'ayinta.
Haka ne.
Kuma kamar yadda ka sani, a halin da ake ciki a yanzu, duniya ce ta nuna cewa dole ɗan adam sai ya sa kansa a harkar siyasa, saboda ganin yadda siyasar take samun nakasu. Dole sai an samu matasa waɗanda suka kasance suna da abin yi sai su shiga cikinsa. Wannan shine zai ba wa shi wanda ya tabbatar cewa ba shi da abin yi, ya kasance shi kamar zai zama karan 'yan siyasa. Shigowar ku ku masu abin yi zai sa su dinga yin baya. Komawan ku baya kuma ku ja jikinku a siyasa, ku ce ku yanzu me za ku yi da siyasa tunda kuna sana'a, kuna noma, ba wani abu da ɗan siyasa zai ba ku. So wannan baka taimaki al'umman da kake ciki ba. Idan ka shigo ciki akwai gudunmawa da zaka ba da ta ɓangarori da dama. Wannan ɓangarorin da zaka ba da gudunmawa na farko shine kamar yadda na gaya maka. Wanda ya kasance shi bara gurbi ne a cikin al'umma, kamar yadda muka sani akwai inda ake yin siyasa ta baranda. So shigowar masu ilimi da abin yi yakan sa 'yan barandan nan su koma suna rena kansu, domin abin da za su zo su yi sai ka ga ana tafiyar da shi cikin ilimi. Shi kuma wanda bai da ilimi wajen cikin masu ilimi yana zama guilty ko da yaushe, sai ga ba shi da ƙwarin gwiwa.
Ba zai iya.
To wannan shine dalilin da yasa nake ganin ba ma iya ni ba, duk matasan mu yana da kyau a ce bayan suna ganin suna da abin yi, kar su daina siyasa. Siyasa tana da amfani, ko da ba irin siyasa da za ka yi takara ba ce. Za ka zo ka mara wanda kake ganin mutum ne wanda yake da potential Zo ka mara masa baya da gudunmuwar da Allah ya baka.
Kamar yadda ka faɗa, Sani Ahmad Kaitafi shine mai gidanka a siyasance a yanzu haka. Bayan shi baka da wani mai gida wanda kuke tare da shi kuke harkan siyasa?
Ba ni da wani mai gida. Shine kamar yadda na gaya maka, na fara siyasa ba ni da mai gida, da na same shi kuma ban sake wani mai gida ba bayan shi. Wannan shine gaskiya. Da tare da cewa fa ina da alaƙa da 'yan siyasa a national body, amma har yanzu na ƙi yarda in samu wani wanda zan iya ganin sa kamar ya fi min shi. Har yanzu shine role model ɗina a siyasance, shi nake gani a matsayin allona.
Masha Allah. Kana cikin jam'iyyar APC, kuma shi ma mai gidanka a APC muka san shi. Kwatsam sai ka fita ka koma wata jam'iyya mai suna SDP. Menene ya faru ka bar jam'iyyar APC ka koma SDP?
Gaskiya ne, wato kamar yadda na gaya maka, ina siyasa kuma sai ya kasance na yi engaging kaina a siyasa ta national body. Wannan dalilin ne ya sa muka zo muka yi campaign na Asiwaju 2023, wanda ina da ɗaya daga cikin matasa, akwai wanda ya kasance shi ma kamar jagora na ne, a Bashir Muhammad Rankas, shi ne ya sa ni a harkar tafiyar Tinubu. Muka zo muka yi canvassing board, babu inda bamu je mun yi campaign ba. Sannan mun je Abuja concert da sauran wasu abubuwa, program da summit. Wannan abin da muka yi, mun yi ne irin kamar zan ce ma self sponsor ne. Kusan mu muka ɗauki nauyin kanmu, muka kai kanmu wannan guraren, muka yi duk abin da muka yi. Kwatsam aka zo aka kafa gwamnati, cikin ikon Allah da gudunmawar da muka bada, sai gashi kuma mun zo an mai da mu baya. Kusan shi da muke ganin ya jagorance mu ma, shi Bashir Muhammad Rankas ɗin, sai muka ga ba shi da wata kima har yanzu da za a masa wani abu, ballantana mu ɗan bayansa a mana. Sai na tsaya na duba na gani, to ita wannan jam'iyyar ai ba dole ba ne sai mutum ya tsaya a cikinta. Sai muka ga ga wata jam'iyya ta taso wacce muke ganin in Allah ya yarda 'yan siyasa in suka shiga cikin irin jam'iyyar nan, za a samu ci gaba wajen ganin cewa an yi accommodating mutanen da suka kasance zaƙaƙurai ne. Wannan dalilin ne yasa gaskiya na bar jam'iyyar APC sakamakon rashin kulawa da na samu. Wannan baya da alaƙa da mai gidana. Wannan jam'iyya ce na bari, jam'iyya ce na barta sakamakon na hidimta mata. Kuma babu wani reward da na samu a tattare da ita. Sai nake ganin cewa ina da 'yanci a matsayina na ɗan ƙasa in fita a wannan jam'iyyar in koma wacce nake ganin za ta zama mafita. Amma wannan kamar da na gaya ma bata shafi alaƙa na da shi mai gidana ba.
Amma ita jam'iyyar da ka koma ɗin, ka samu abin da kake so ne a cikinta?
To alhamdulillah, lokacin da muka shiga jam'iyyar SDP, kusan za mu ce gaskiya mun shiga ta da ƙarfinmu da jikinmu gaba ɗaya. Cikin ikon Allah kuma sai aka samu wata 'yar matsala na rashin jagoranci daga sama har zuwa irin matakin jiha a nan. So wannan dalilin ne yasa aka ɗan samu wasu ɗan matsaloli, sai muka ɗan ja baya, amma har yanzu ni ɗan jam'iyyar SDP ne.
Har yanzu
daga jam'iyyar SDP ba officially, amma dai ina tabbatar maka cewa dai gaskiya akwai ɗan matsaloli a ita jam'iyyar, wanda har yanzu kuma muna sa ran in Allah ya kawo wani sauyi, to za a iya dawowa a restructuring ɗinta. Idan kuma hakan bai yiwu ba, muna jiran wani abu da kuma Allah zai mana.
Har yanzu kana cikin jam'iyyar SDP, amma kuma confidence ɗinka da kake da shi a jam'iyyar baya da ka fita a yanzu kuma baka da wannan confidence ɗin. Ma'ana baka ɗan wasu abubuwa dangane da wannan ita jam'iyyar. Menene ya kawo haka?
Eh, kamar yadda na gaya maka, ita jam'iyyar ta ɗan samu wani ɗan matsaloli ne na ainihin jagoranci daga sama har zuwa matakin jiha. Wannan dalilin ne yasa kake ganin muka ɗan takaita promoting ɗinta, sakamakon har yanzu dama a baya mun yi tunanin ma ita kanta jam'iyyar za a yi coalition a kanta. Kwatsam kuma sai aka ɗan samu wata matsalar da nake gaya maka ɗin, sai ta sa ainihin jagororin jam'iyyar suka canza shawara suka koma jam'iyyar ADC, wanda mu kuma da muke jam'iyyar SDP har yanzu gaskiya ba mu koma ita wannan jam'iyyar ta haɗaka ba, sakamakon muna jiran mu ga kuma wani abu da za a yi, saboda mun koma wannan jam'iyyar, to ita kuma kanta ita wannan ɗin ma har yanzu da ɗan sauran lokaci da tunanin da muke a kanta, ba lalle ba ne kuma a ce yanzu mun fita mu samu abin da muke so. Wannan dalilin ne yasa muka ɗan jim mu ɗan tsaya mu ga ita ina za ta je. Abu na biyu, ita jam'iyyar kanta da nake gaya maka ina cikin ta SDP yanzu, in aka ga na ƙara fitanta na koma waccan jam'iyyar, sai kuma aka ƙara samun wata matsala da ba fata nake musu ba su masu jam'iyyar, a ce na ƙara fita, kaga mutane ɗan wanda nake tare da su, in wani ya fahimci dalili na, so wani ba lalle ba ne ya fahimce ni.
Wannan
Za a ce wannan daga nan sai nan, daga nan sai nan, ba shi da alƙibla.
Fitace fitace.
To wannan zai rage min daraja gaskiya. So wannan shine dalilin da yasa har yanzu na tsaya a inda nake, kuma muke jiran mu ga me zai faru.
Mutanen da suke tare da kai da wa'anda ma ba sa tare da kai gabaki ɗaya sun san kai yaron Sani Ahmad Kaitafi ne. Kuma wane irin ƙoƙari kuke wajen jawo wa Sani Ahmad Kaitafi mutane domin su mara masa baya?
To alhamdulillah, wannan kusan gaskiya shine abin da muka sa a gaba tun fa lokacin da Allah ya haɗa ni da Sani Ahmad Kaitafi. Shi ya sani, kuma duk wanda yake tare da ni ya sani, ba na ɗaya daga cikin mutanen da suka kasance Masu ganin cewa baya tare da mutane.
Haka ne.
Kullum burina shine in sanar da shi mutanen da bai sani ba, mutanen da ya san su ya manta da su saboda sakamakon abubuwa da suke masa yawa.
Haka ne.
Ina ƙoƙari kullum ga tunatar da shi cewa waɗannan mutanen fa mutanen mu ne na amana. A dinga waiwayar su in Allah ya jarabce su da wani abu na rayuwa, abin jaje ko murna, yana da kyau a dinga engaging kansa. Kuma alhamdulillahi, shi mai girma Sani Ahmad Kaitafi yanzu ya kasance duk abin da ya faru, dan abin da ya yi na kwanan nan da ba zan manta ba, akwai wani ɗan uwa wanda muke tare da shi, mun yi gwagwarmaya da shi a 2023, Musa Sila, Allah ya gafarta masa. Bai jima ba, don ina gaba na tunanin in ya wuce wata ɗaya da wani abu, ya tuna da shi, ya sa muka ɗauki kuɗi muka je har gidansu da wakilai, aka je aka kai wa mahaifiyarsa.
Haka ne. Haka ne.
Wannan abun ni da na je gidan na gani abin da na gani a gidan ya sosa wa iyayensa rai, ya sa sun tuna da shi, ya sa sun gane cewa lallai ɗansu lokacin da ya rayu a duniya ya rayu da mutane lafiya, wanda har bayan wasu ɗan shekaru za a iya tunawa da shi, a zo har a waiwaci iyalansa. So ire-iren irin waɗannan mutanen kaga gesture ne da ake tunawa mutum ya yi wani engagement da kai, sai ya zama cewa baya nan, sai ka tuna da shi. So waɗanda suke raye ma kuma alhamdulillah muna ƙoƙari mu ga duk wanda ake tare da shi da ai ɗan ja baya sakamakon wasu ɗan matsaloli, domin shi ɗan adam ba za ka raba shi da nashi personal problem ɗin ba.
Haka ne.
Wani abu za ka shi ɗan adam in ya kalla sai yake ganin kamar ba daidai ake masa ba. Shi kuma wanda yake ake ganin ya ba daidai ɗin ba, shi bai ma san yana yi ba.
Haka ne.
So wannan shine humanity.
Masha Allah.
Dama muna ƙoƙari ire-iren irin wannan matsalar muna fixing ɗinsu. Dangane da kuma mabiya wanda suke son su shigo, kusan duk wanda ya san ni ya san cewa ban taɓa declining mutum in ya zo ci iya san tafiyar Sani Ahmad Kaitafi ba. Kullum buri na ma shine in encouraging mutane su gane cewa Sani Ahmad Kaitafi mutum ne mai potential. Mutum ne wanda in aka yi haƙuri, aka ba shi dama, duk wanda yake tare da shi mai rabo. Ka san ita duniya, mutum ko a gidan ku yake, duk abin da yake in baka da rabo, sai ka ga wani daban yana samu, kai baka samu.
Haka ne.
So wannan dai shine a taƙaice gaskiya dangane da masoyansa da ake tunanin ya muke managing ɗinsu.
suna
So alhamdulillah dai ni dai ta ɓangare na tare da wasu muna iya yin wanda zaka ji ga suna cewa ai wasu suna son shiga tafiyan Sani Ahmad Kaitafi, amma akwai wasu wanda ba sa son a zo jikinsa. So wannan ba zan iya cewa babu ba ko akwai, ni dai ido na bai gane mun ba. Amma in dai akwai masu irin wannan tunanin, in kuma shi ya sani, to yana da kyau ya san irin zaman da zai yi da su, domin shi mutum ne wanda yake ƙoƙari ya zama wakili na al'umma. Duk lokacin da kuma wani ya kasance ba shi da aiki sai ya ga ya korar masa jama'a, to ba ci gaban shi yake nema ba. In dai kana so ka yi promoting mutum, so kullum ka dinga engaging ɗin shi da mutane, new faces. Wannan shine zai ba shi dama, domin in kana underrating mutane, wani zai ce ai wani ma waye wannan da za a bar shi.
Eh mana, babu.
So underrating ne wasu ake musu, kuma ana suna da wani baiwa da Allah ya musu da in aka ba su dama suka shigo cikin tafiyar za su iya taimakawa. So wannan ya sa ni bana rena mutum, duk wanda na gan shi, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, wanda bai kai ba ma ina sa shi ya zo, kuma in motivating ɗinsa, in gaya mai muhimmancin tafiya, kuma in nusar da shi kada dan ya ga wasu abubuwa ya yi fushi ko wani abu. A'a, wannan duk muna ƙoƙari muna yi, alhamdulillah.
Yanayin ƙoƙarin da kuke wajen jawo mutane yana kaiwa har Sani Ahmad Kaitafi ya yi musu alkhairi daban-daban. Muna gani a kafafen sada zumunta an yi wa wannan alkhairi, an yi wa wannan alkhairi, kuma wani duk ta dalilin ku ne. Amma kuma ku har yanzu ba mu ji an yi muku wani babban alkhairi an watsa a duniya ba. Ku ne kuke ɓoyewa ko kuma yi ne ba a yi ba?
Gaskiya ne. Ita wannan tambayar kai ne kake ga kai ne kai mun, ko kuma dai wani ne ya rubuta kamar da na ga kana yi?
Akwai ta ne a ƙasa, ai abin da mutane suke so su ji mu shi muke tambaya.
To alhamdulillah, wato a kamar da na gaya maka, shi Sani Ahmad Kaitafi gaskiya mutum ne wanda ya kasance ni kamar jigo ne a rayuwata. Kuma ba zan iya cewa a rayuwa bai mun alkhairi ba, ya mun alkhairai da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma a tsakanina da shi personally yakan iya yi mun abu da ba ma wani ma sai ya sani ba.
Haka ne.
Wannan kusan shi ne abin da ya fi faruwa a tsakanina da shi na alkhairi. Ya mun alkhairai da yawa, akwai abubuwa da rayuwa da ya zama kusan ba dan shi ba ma wasu abubuwa na ba za su yi ba.
Akwai wani babban alkhairi ne da aka iya faɗa wa mutane wanda ya yi maka wanda duniya bata sani ba?
To al'amari ne na alkhairi da ka faɗa. Shi wanda ya mun alkhairin nan, inda ya so a san ya mun, da kamar yadda ya saba yi wa wasu haka zai bayyana wa duniya ya mun.
Haka ne.
To tunda bai bayyana ba a lokacin da ya mun, kusan ina gani yanzu ban mai adalci ba zo bayyana duniya in ce ai ya taɓa min kaza. Amma dai kamar da na gaya maka, mutum ne wanda ya taka rawa muhimmiya a rayuwata, ya taimake ni. Sai dai irin abin da duniya take so ta gani a matsayin shi na ɗan siyasa kuma yadda yake wa wasu jama'a suna kuka cewa ba wai iyayen da yanzu da kake tambayar nan ba, wai me yasa mai gidan nan naka Ba zai maka abin da za a duniya za ta gani ba. Sai ana gaya mun, sai in ce a Sani yana yi fa, yana yi, kuma lokaci ne komai. So kamar yadda na gaya maka, gaskiya ni tsakanina da shi, alhamdulillah, I have no problem da ni da shi.
Insha Allah.
Kusan zan iya cewa dai kamar yadda na gaya ma a farko, shine role model ɗina.
Haka ne.
Kuma zan ba duk wani matashi, ko ba Sani za ka yi ba a siyasance, ka nemi mai kamanceceniyar halinsa.
Ita siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayinsa. Akwai yiwuwar kai yanzu kana da ra'ayinka, kuma shi ma mai gidanka Sani Ahmad Kaitafi yana da ra'ayinsa. Kowa sai ya canza sheka. Za ka ci gaba da bin ra'ayinsa ne, ko kuma kai ma kana da wani naka ra'ayin?
To, wato gaskiya kamar yadda na gaya ma a baya, ni yanzu ɗan jam'iyyar ANPP kuma na tsaya standby, ma'ana na tsayuwar kwalbati a Hausa. Kuma ina mai tabbatar maka a yanzu Sani Ahmad Kaitafi kowace jam'iyya ya ce ya tafi, a shirye nake in bi shi kuma in ba da gudunmawa ta fiye da yadda shi yake tunani. Bana tunanin akwai inda Sani zai tsaya, despite that cewa yanzu haka yana APC kuma bana APC. Takara muke jira lokaci yayi, duk abin da ya kamata a yi za a yi. Amma abin da ni na sani shine duk inda Sani ya sa kafarsa a siyasance, to in ban riga shi zuwa gurin ba, to a ran da zai tafi tare za mu tafi da shi. Wannan shine ni abin da na sa a raina.
Kawai dai
Fatan da nake yi ma shine duk ranar da misali Sani zai ɗauko wani ƙuduri na siyasa, zamana cewa in bana gurin to mu tafi tare, domin kullum bana son Sani a ce sai ya je guri zan je, ko kuma Sani bana so a ce ko garin nan za a je taro, bana so a ce ba da ni aka je ba, wai samun su zan yi a gurin. Ballantana kuma abin da ya shafi bi a siyasance. Wannan shine gaskiya a
Ko ina dai ya tafi kuna tare kawai tare da
Wato in na fuskanci ma ce tambayar ta kama dai kana nufin yanzu kaddara zai iya canza jam'iyya.
Yawwa.
To gaskiya kowace jam'iyya a yanzu Sani Ahmad Kaitafi ya tafi. Kamar da na gaya maka dama, yanzu ina jam'iyyar da ina tsayuwar kwalbati. Ni memba ne a jam'iyyar SDP, amma na tsaya standby sakamakon dama na gaya maka akwai issues akan jam'iyyar.
Tabbas.
Ban tafi ko ina ba. Kusan ina jiran in ji ya assasa cewa har yanzu yana APC. To zan iya dawo APC, ba haramun bane.
Gaskiya ne.
Dan jam'iyyar APC ne da ni, na fita na koma wata jam'iyyar sakamakon rashin kulawa da na samu. Nake ganin kuma a matsayina na ɗan siyasa mai yanci zan iya ba ma kaina option. A yanzu kuma Sani in yi irritating cewa ya tsaya yana so zai sake contesting takarar shi ta Bara Jakusko a APC, come back, zan dawo kuma in je ɗin shi mu ci gaba da race. Kuma ban buƙatan in ji wani ya ce, na san ba wanda ya sai mun gori. Ni nake da abin da zan yi wa ɗan adam gori a siyasance, sakamakon ba ni da wani mutum da zan zo in ce wai ya hidimta mun ko wani abu na ci amanarsa ko na butulce masa.
Gaskiya ne wannan. Kana tare da shi dai koyaushe bil haƙƙi da gaskiya.
Insha Allah, insha
Gaskiya ne. Daga fara siyasan ka har zuwa yanzu, wane ƙalubale ne wanda ka fuskanta kuma za ka iya faɗa wa duniya?
Gaskiya ita siyasa karan kanta dama ƙalubale ce.
Haka ne.
Dama duk wanda ka gan shi a siyasa, ko takara yake yi, ko bin ɗan takara yake yi, ko jam'iyya yake bi, ka san akwai wanda za ga shi ɗan takara ne da shi.
Haka ne.
Akwai wanda za ga kuma shi siyasar shi kansa yake yi. Wani kuma za ka kawai jam'iyya yake bi. Akwai 'yan jam'iyya wanda su kawai ba ruwansu, kawai 'yan jam'iyya ne.
Jam'iyyar ce kawai tasu.
So Dukkan wa'annan ukun da na irga maka, ba wanda ba shi da nasa ƙalubalen. So ni a matsayina na ɗan siyasa wanda nake bin ɗan siyasa, na gaya masa ni shine mai gidana. Na fuskanci ƙalubale da dama saboda na fito a unguwar da ake da wani ɗan crisis tsakanin shi mai gidan na Sani Ahmad Kaitafi da ni. Na fuskanci ƙalubale da dama, to amma alhamdulillahi ban taɓa samun matsala da wani ba.
Haka ne.
Kusan akwai lokacin da in ya kasance akwai wani abu da ban taɓa manta da shi ba, wanda gaskiya iya damuna, ban fiye riƙe abu ba. In mutum ya ma abu, ina ɗan forfeiting kawai in ce wannan abin ya wuce, amma wannan ɗin ya dame ni. Abu ne wanda wata rana na je ta'aziyya gurin wani an mai rashi. Rashi ne aka yi na mahaifinsa, sai na je zan mai ta'aziyya. Na je zan mai ta'aziyya, da na zo gurin, duk wanda suka surrounding tare da shi a lokacin mutane ne wanda ba ma tafiya iri ɗaya da su. Ni kuma gashi abin da ya kani zuciya ɗaya, na zo ne in mai ta'aziyya. Sai na fuskanci wata tsangwama. Wanda ya fi ban haushi shine shi wanda na zo wa ta'aziyya. Kawai da ya bani hannu kawai sai ya kau da kansa. Wannan abin ya dame ni, sai nake cewa to wannan wani irin tunani ne? Kana cikin yanayin da kake buƙatar ƴan uwa su lallashe ka kuma su yi wa wanda ka rasa addu'a, kuma a ce still ka yi holding wani abu na siyasa. Ni a tunanin da na yi shine duk lokacin da ka samu kanka a irin wannan state ɗin, to state ne wanda zai nuna maka cewa fa duk wani abu na duniya is temporary. Za ka iya ajiye shi a gefe, kakan iya sa rigar daga baya bayan abu ya watse a matsayinka na ɗan adam.
Amma a wannan state din ina tunanin kawai duk wanda ya zo gurin ka, ko ba musulmi bane, zaka karɓe shi kuma zaka ji daɗi. Idan ma a tunanina a matsayinka na musulmi, in ma akwai wani abu da kuka samu tare da shi na matsala, so ina tunanin daga wannan ranar zaka ji kawai abin ya ragu. So sai wannan abin da ya faru da nake gaya maka, bawan Allah nan kawai, ba sai na kama masa sunansa ba saboda rayuwa, wallahi sai ya bani hannu kamar yadda na baka hakan nan, kawai sai ya kau da kansa ya ci gaba da danna wayarsa. So wannan abin ya dame ni a lokacin sosai. Ban fiye maganar mutum a gefe ba ma, sai da na zo inda muke zama nake cewa gaskiya yau amma abin da ban ji daɗi ba. So gaskiya a taƙaice dai wannan iya daga cikin ƙalubale na farko da na fuskanta. Sai abu na biyu shine idan ka shigo kamar harka ta, kamar yadda na gaya maka, ni ɗan APC ne. Duk abin da ake yi na siyasa da ake rabawa, da ana kaiwa gidanmu, ana ba babanmu, ana ba mamarmu haka da sauransu da 'yan gidanmu yawanci, har yayana da Allah mai rasuwa. So kawai tun da aka gane cewa aka ɗan samu function tsakanin Sani da wasu mutane, kawai sai kasance an yi seizing duk wani abu da yake shiga tsakaninsa da shi, wanda ni hakan fa ba wai damu na yayi ba. A'a, ya kasance wani abu ne da a gida ake cewa, "Ah, ikon Allah, yanzu ka duba kawai sanadinka shikenan abin da ake kaza kaza yanzu ya tsaya kaza kaza." Sai na ce, "A'a, to ai su kansu yanzu wanda ake ba su da me suka fi?" Ba na tunanin cewa akwai dama, ba ana baku wani dan ba ku da shi, ana baku ne saboda ana ganin abu ne na anguwa, kuma 'yan anguwa ne. To tunda ba baku ba, kai ya dame ku. So wannan ƙalubale ne da na fuskanta a gida. Sai daga baya da na warware musu, sai suka fahimci cewa kai, dama ai abin ba komai ba ne, shirme ne, kaza kaza.
Amma duka wannan tsangwamar ita an same ta ne sakamakon kana goyon bayan Sani Ahmad Yasa har
Kwarai kuwa, gaskiya. Amma fa na yi managing mutane gaskiya. Despite all irin wannan abubuwan, ni dai bai sa na kalli wani a matsayin abu mara daɗi ba.
Eh, haka ne.
Yau ba na kallon mutum a matsayin cewa kawai wannan na hating ɗinsa. Tun da nake ban taɓa tsanar wani ba saboda fushin wani.
Gaskiya ne.
Ban yadda da in ɓata alaƙata da mutane dan wanda nake tare da shi ya ji daɗi ba. Abinda na yadda da shi shine I will always state the truth as yanda yake. Ba wani magana in ce zan yi abu dan ka ji daɗi, kuma ni na san Allah na sabawa. Saboda na san rayuwan babu tabbas.
Haka ne.
Abinda nake tunani shine, kuma shi ma mai gidanmu yana gaya mana, ku yi alaƙan ku da mutane mai kyau, kar ku ɓata da mutane, saboda yau in ka mutu ko wani naka ya mutu, ni ina Abuja, kafin in zo nan in zo in ma ta'aziyya, an je an binne mahaifiyarka ko mahaifinka ko ɗan uwanka tare da mutanen da kake tare da su. So shi kansa yana gaya mana cewa kar ku ɓata da mutane, ku riƙe mutane, ku zauna lafiya da mutane. So wannan iya daga cikin motivation da ni ya bai ke bamu, kuma ni sai na picking, kuma dama ina da irin wannan tunanin gaskiya a rayuwa na, bana fushi da fushi. Ina zaman lafiya da mutane, alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Sakamakon gwagwarmayar da ka yi a siyasa, sannan ɗan kasuwa da kuma sauran faɗi tashi na rayuwa, wata shawara za ka ba wa matasan mu a yanzu haka?
To alhamdulillah, wannan tambayar naka na ji daɗin ta. Sakamakon gaskiya matasa a halin da ake ciki yanzu suna wani state da suke buƙatan proper orientation da kuma guidance na siyasa. Domin in kada ka dubi matasanmu da suke claiming su 'yan siyasa ne, ba ma 'yan siyasa ba ne, su 'yan social media ne.
Tabbas.
Ka fahimci magana?
Haka.
So ni na kasa gane tunanin mutane a siyasance. Idan na ce ɗan siyasa ne ni, solely zan ɗauko ɗan takara, zan hidimta masa, zai san ni. Zan yi ƙoƙari wajen ganin ina da wata baiwar da zan yi amfani da ita wajen ganin na taimaki wanda na ɗauko, kuma shi ya san ina masa.
Gaskiya ne.
To amma kawai sai kowa ya ɗauki, ina ma magana akan Zone C da ko kuma in ce ma yawan ma gaba ɗaya. Kusan kawai shi mutum posting ɗin hoton mutum shi ya ɗauka a matsayin in kana yi kawai shi ne ka taimaki ɗan siyasa. Yes, ana wata era ta media ɗin tana taka rawar gani, quite right.
Haka ne.
Amma abin da na sani shine mutum ya san cewa handle ɗinka na social media yana taka rawa a siyasa, amma fa bai kai grassroot abin da za ka yi.
A bai kai ba.
Ka shiga grassroot, kai engaging kanka da 'yan siyasa, voters su san ka. Shi wanda kake yi dan shi, in ya san kana da jama'a. Yanzu baka misali da wani dai dan gwagwarmaya, Tijjani Ahmed, Tijjani Usman Tijjani, wanda ake ce mai Excellency. Kaga dan gwagwarmaya ne. Kaga ni ya sanin da na masa, an haife mu anguwa ɗaya tare da shi. Mutum ne wanda ya kasance ya zama kamar sai ya baka mamaki ma wajen ganin zaka ga duk wanda suke harkoki matasa Mutanensa ne.
Yanayin mu'amala da mutanen da yake. Tabbas haka ne.
So kaga yanzu idan ka zo ka ajiye maganar gwagwarmaya ma a gefe, in ɗan siyasa yana da irin wannan, Kaga yana da mutumin da yake da matasa a hannunsa. Yanzu dan Excellency ya ce zai tara mutane, kaga dai baya nan, bai san ina wannan abu ba, sai dai daga baya zai gani.
Eh mana.
In ya ce zai tara mutane da suke mabiyansa ne, da suke ganin girmansa a siyasance, a ma'amalance, ina so yau ku zo mu mara ma wani baya. In mutane 100 ne, ina da tabbacin mutane 70 sai sun bi shi. So akwai kuma za ka ga a social media ne kadai aka san sa. In ka zo cikin gidansu ma, kaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ma ba shi da alaka da shi mai kyau da zai iya cewa ku zo mu yi wani.
Ana Gaskiya ka.
So kaga ire-iren matasa su gane cewa kai building relationship tsakaninka da al'ummar da kake tare da su. Wata rana za su zama maka fila da za su zama maka ladder da za ka taka wani mataki. Kai kuma in ka taka matakin, abin da za ka yi sai ka ɗebe su ku yi sama.
Wannan gaskiya.
Wannan shine abin da nake so matasan mu su gane a siyasance. Kuma dole sai sun cire kwaɗayi, kwaɗayi na mutum, na kayan mutum. In kana son zaman lafiya a siyasa, ɗan adam ba za ka raba shi da son zuciya ba. Amma in ka ce za ka yi siyasa ta ka zama kamar kaza, ta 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 ka ci nan, ka ci nan, ka ci nan, so gaskiya wata za ka je ka ciwo kanka abin da ba za ka ƙara cin wani abu a wani guri ba kuma. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
In ka ɗauko mutum kana yin sa, ka ci gaba da yin sa. Ba za a ce yanzu dan kana yin ɗan takarar gwamna ba, kuma wai ba za a rasa wani ɗan siyasa da ya fito takarar sanata ko House of Reps ko Assembly da za a ce wai ba za ka yi shi ba. Wannan za ka is allowed a siyasance.
Mana.
Amma ya zamana cewa ka maintaining integrity ka yi maintaining in the sense that kar ka zama kamar kare, yau a ganka a nan, gobe a ganka a nan. A ka dinga sticking akan mission ɗin da kake ganin in ka ci gaba da bin sa za ka yi deliver. Wannan shine. Sai abu na biyu, gaskiya matasanmu, ina ƙara jaddada muku wannan magana ku ji. Wallahi ko mutum ya ƙi ko kar ya so, siyasa kaɗai ba za ta kai ka ga inda kake so ba. Dole dole wanda ya san yana da wata sana'a, no matter how little take, ka zo ka ci gaba da renanta, Allah zai kai inda baka tunani.
Insha Allah.
Noma gashi ne yanzu ya zama kusan kowa zai iya yi. Waɗanda ba sa gari ma suna sa musu noma, tana kai da kake gari. Kuma noman da kake ganin sa, cikin ikon Allah ba wanda ya isa ya ce maka ya zo ya yi sa. Ba za a ce kowa in ya sai ya samu ba, domin shi Allah in ya tashi raba abinsa ba zai ce kowa sai ya bawa ba. Amma in ka yi sa da niyya mai kyau, yau ka je kai, akwai opportunity, we are blessed da ƙasa da zaka je kai abubuwa da yawa. Zaka je kai noman shinkafa, in ba za ka iya yin 'yan rani ba, za ka yi targeting damana, ana ɗan samun wani ɗan sauƙi, ka je kai. Ɗan siyasa in ya san kai kullum karɓa ne aikinka, ba za ka yi kima a hannunsa.
Ba za ka yi ba ka.
Ya kasance shi ma ya san cewa, kamar yadda na gaya ma ɗazu, yanzu siyasa ta zama kamar investment.
Haka ne wannan.
Akwai abin da za ka iya investing ka taimaki tafiyar, sai ka ga kai ma kana da kima.
A cikin
Amma in ɗan siyasa ya san za mu je gurin ɗan siyasa, yanzu wata zan baka misali, idan muka je guri da Sani, muka je guri da shi kamar taro, akwai mutanen da daga mun je gurin da wani abu da bai fi ƙarfi na ba, 10,000, 5,000 zuwa ƙasa, ni zan cire in ba da, bai ma san na yi ba.
Yawwa, kawai dai
Wani kuma abin zai iya sani a cikin anguwa. Kuma tun da nake ban taɓa ɗaukan complain da kuɗi ya haura ₦20,000 na ce alan goro a yi wa wani ba. Wallahi Allah ne ya sani, duk abu da yake na tallafawa mutum ko taimakonsa, less than 20,000 ni nake managing, kuma ban taɓa cewa mutum ni na bashi da kaina ba, sai dai in ce wane ne ya ce a baka.
Sai ka ce kawai Masha
Kuma ba sai ka damu kanka ba, kawai ka rabu da shi. Ka gane?
Tabbas.
Wannan kaga ni a ƙasa ina taimakon tafiyar, ina ɗan managing wasu mutane, wasu ɗan al'amura na tafiya.
Eh mana, sosai.
To kaga idan ba ni da sana'a, ta ya za a yi na yi?
Ba za ka yi Ba za ka yi ba.
Kaga sai dai in sa ran ma bari in ji tunda ya nemi 20,000, bari in nemi 30,000. In aka dubo 30,000, sai ya riƙe 10,000. Zan sa wa kaina wani temptation na sa ran wani abu wanda hakan kwata-kwata ba za ta kai ka ko ina ba.
Sai ka bada. Gaskiya ne wannan. Ba za ta kai ba.
So gaskiya wannan shine yake kira ga matasa a yi haƙuri, a danna zuciya, kar a rena, a dawo a nemi abin yi. In kana da abin yin ka, ko meye kake tunani za ka kai.
Haka ne.
Kuma a yi karatu. A kowane mutanen mu sun daskare, ba sa karatu. Abin yanzu ni na samu ƙalubale a karatu farko. Na gama, na shiga college 2012, na gama, na zo na ci gaba da neman admission a ABU Zaria. Na nema 2016, 17, 18, duk ban samu ba. 2019 ban nema admission ba saboda ana da issue na corona.
Eh, tabbas.
Zaria nake ta nema, destiny na ashe ba a nan yake ba. Sai daga baya kawai na zo ne na canza shawara. Akwai wani yayana, Dr. Musa A. Musa na Katuzu, sai na masa magana ina son zan shiga Fuga, ya ce zai nema min admission.
So wannan bawan Allah ya yi min iya abin da ya min, na samu admission a Faculty of Agric. A nan na fara karatu 2020, wanda yanzu 2025 ina gaya ma ina level 5. Last semester za mu fara exam ending na wannan watan. Ina expecting zan gama exam ɗina 7 na November.
Masha Allah.
Na gama 5 year session na karatuna da zan yi.
Haka ne.
So kaga da na ce zan haƙura kawai da NCE da na yi.
Za ka zauna.
So kaga akwai wani chance da zai iya zuwa ya same ni, wani opportunity da a yanzu wannan certificate ɗin da nake da shi na NCE, ba zan ce na rena ba, amma bai isa ya sa in samu abin da zan samu ba. Wanda ba wai ina sa a rena kawai ba ne wai dole sai aikin gwamnati zan samu.
Wannan gaskiya
Cewa ni yanzu am contented gaskiya.
Kawai da ka yi amfani da shi dai ka riƙe. Gaskiya ne.
Alhamdulillah, rayuwar da nake ko ban samu aikin gwamnati ba, ni alhamdulillah. Saboda ni da kake gani na nan, alhamdulillah, yanzu haka a inda nake kasuwanci, ni ma ina da yara da na gayyato su suke ta mace ƙarƙashi.
Masha Allah. A to, alhamdulillah.
Kusan a masu shekaru na dai a kasuwa, bana tunanin akwai wanda ya kai ni yara. Ka fahimci abin da nake nufi?
Ka jawo su ma ka yi employing ɗinsu suna samun
So kaga na janyo wasu wasu kuma da na janyo ma ƴaƴan waɗanda suke tsangwama ta ne a cikin anguwa. Amma kaga saboda me? Baka san mutum me zai zama ba. Shi dai mutum ya san cewa ka touch lives ɗinsa, no matter how little, to zaka samu kai ma Allah sai ya taimake ka.
mana. Wannan gaskiya
So kaga matasa a yi ƙoƙari ka buɗe shagon tela in ba za ka iya ɗinki ba, ka ɗebo yara teloli, ka zo ka yi recruiting ɗinsu su ci gaba da aiki. Kana samu, suna samu. In an ka ɗinkin dubu shida za ka samu 2,000, su ma su samu su rarraba.
Kowa ya samu.
Haka za ka ci gaba da rayuwanka. So akwai sana'o'i da dama, akwai opportunity da dama.
Haka ne wannan.
In ba za ka iya noma ba, kana ganin kamar ana shan wahala su da sauransu. So akwai abubuwa da dama da zaka zo ka yi wanda zaka inganta rayuwar kanka da wasu ma gaba ki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shi
To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Da fatan za mu yi amfani da shawarwarin da Abdullahi ya bamu, sannan kuma mu yi aiki da su insha Allah. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Mun gode muku da sauraro. Sannan muna buƙatar support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu, sannan kuma da following ɗinmu a sauran social media handles. Mun gode muku sosai.